A'udhu billahi samiu alim minash shaitanir rajim la'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, Alwahada African TV. Wanda muna so mu kawo muku abubuwa mai muhimmanci, musamman ma yanda akasarinmu muna alfahari ne da aure, kuma in aka yi ba a so ya lalace. Akwai ɗansu abubuwa da ya kamata iyaye mata, don iyaye mata ne ya kamata su san waɗannan ciwar wata domin su yi ƙoƙari a nemi magani a magance kafin a aurar da yarinya. Akwai ciwar wata guda 10 wanda dukka waɗannan ciwar wata cututtuka ne na farji wanda ke damun mata a yau. Kuma mata suna da wani al'ada, ko da yake ba laifi ba ne, da wuya ne su da kansu su je asibiti su ce ga abin da ke damunsu, musamman cuta da ya shafi farji. Amma yana da kyau kuma a faɗi don a magance shi. Cuta na farko akwai alhafatu. Ina ji kila Hausawa sukan kira shi da guriya. Waɗansu kan ɗauka ciwon yana farawa ne tun lokacin da aka haifi yarinya. Shi yasa sau da yawa za a ga al'adan Bahaushe, idan aka haifi ‘ya mace, wanzami yakan duba, in ya ga alama sai ya cire, wasu su ɗauka kuma kaciyan mata ne. To alhali kuma banda wannan akwai mai girma har ya toshe farjin. Akwai kuma na sihiri, wanda lafiyan ta lau, ta yi girma lau har ta kusan balaga, sai wani tsoka ya rinƙa fito mata ya toshe farjin. Kuma rubba irin wayannan ma idan ta je asibiti, abin da likitoci za su ce a yi operation. Idan aka yi operation kuma zai ci gaba da tsirowa har ya toshe wannan farjin, sai ya zama kullum farjinta a toshe yake, wanda yana iya hana ta alaƙatul jinsiya na aure. To idan uwa za ta aurar da ‘yarta, kamar yadda na faɗa, idan akwai wani matsala na farji za a iya ganewa ta hanyar amfani da tafarnuwa. Samu tafarnuwa kamar ƙwaya 5 a sa a cikin farjin. Idan aka fitar da shi aka ji tafarnuwan yana warin tafarnuwansa ba tare da ya canza ba, wannan yana nuna babu wani matsala a farjin. Amma idan kuma aka ji tafarnuwan ya canza, bai wani ƙanshin tafarnuwa, ya zama kamar ba tafarnuwa ba, to wannan akwai matsala a farjin. Matsalan ko da ko mai sauƙi ne, misali budurwa ne an cire mata budurci, za a ji tafarnuwan ba zai yi warin tafarnuwa kuma ba. To idan akwai wannan tsokan, bari mu ɗauke shi shi ɗaya mu kawo maganinsa kafin mu je cuta na gaba. Akwai wannan tsokan, ya za a magance shi gaba ɗaya ta yadda ba zai sake dawowa ba? Akwai hanyoyi guda uku. Hanya na farko shine za ta samu hulba da irkusus, a haɗa su a dake, ta rinƙa shan cibi ɗaya da safe, cibi ɗaya da rana. Sannan za a samu alif alam da ainihin hulba, su ma a daka su wuri ɗaya, ta rinƙa tsarki da shi da ruwan ɗumi. Mu sani cewa an fi son da haka ko da flas za ta samu, tunda ta san tana da cuta na farji, to ta samu flas wanda yake za ta rinƙa amfani da shi wurin tsarki. Likitocin musulunci da dama, musamman ma waɗanda suka yi tahassusi a kan cututtuka da suka shafi farji, sukan karantar da cewa idan mace tana amfani ma da ruwan sanyi, to ruwan sanyi yakan ƙara buɗe farji ne wanda yakan kawo matsala a wurin alaƙatar jinsiya. Amma idan tana amfani da ruwan ɗumi, ruwan ɗumi kuma yakan ƙara tsuke farji ne a yanda za a samu gamsar da juna a wurin alaƙatar jinsiya. To shi yasa wannan maganin dole zai zama a ruwan zafi za a rinƙa zuba shi, tana ɗahara da shi a hankali yau da gobe, alal aƙalla in ta samu sati 3 tana ɗahara da shi, wannan tsokan zai yanke. To bayan tsokan ya yanke, ya za a yi kada tsokan ya dawo?
Ba bambanci tsakanin wannan tsokan shi ƙashin kansa ne ya toshe farjin ko kuma na sihiri ne. Sai a samu sidir, magarya kenan da Hausa, a samu tazargade wanda su mata da yawa sun san wannan tazargade ɗin. A niƙa shi shi ma wuri ɗaya, a samu turaren almiski a kakkaɓa, shafa, a jujjuya shi sosai ya haɗe, ta rinƙa tsarki da shi. Za ta ci kusan riba guda biyu. Riba na farko, duk wani ma bacterias mai cutarwa wanda za mu yi bayaninsa a nan gaba a cikin farji zai mutu. Riba na biyu, idan Allah ya ƙaddara, wanda yana ɗaya daga cikin cututtuka da ya kamata iyaye mata su sani, ta samu ashiƙul jinn. Ashiƙul jinni shine aljani da yake auren mace. Idan ya aure ta zai rinƙa saduwa da ita kullum. Yakan hana ta aure, ko in ya hana, ko kuma in ya barta ta yi aure ya hana ta zaman lahiya da mijin, ko in ya barta ta zauna lahiya da mijin ya hana ta aure. Tsarki da wannan bayan zai yi maganin tsokan da zai fito ya toshe farji, zai kuma yi maganin ashiƙul jinni ba zai iya saduwa da ita ba, sannan kuma zai mata maganin toilet infection a lokaci guda. Wannan shine magana akan hefad, tsoka da ke toshe farji. Sai cuta na biyu. Cuta na biyu ana kiransa, suna da wajen faɗa musamman a Larabci zaka ji kaman ɗaya ne. Ifda'in, wancan hafda, hafda da kha'un, wannan ifda'un da fa'un. Ifda'un shi kuma wani irin illa ne da ke shafan farjin mace, wadda da haka za ka iya ganin ma mijin ya ƙaurace mata. Domin akwai bambanci tsakanin wurin al'ada da wurin fitsari, sai su haɗe da juna. Haka cutan yake. Sai zama ya buɗe matan. Duk lokacin da mijin ya zo saduwa da ita ba zai samu gamsuwa irin na auratayya ba, sai ga yana ma ƙaurace mata. Yana da imani ya ƙara aure, in bai da imani kuma sai a fara bin matan manza. Sai ga mace tana ta complain, yaya ita tana da miji amma mijin baya kula da ita, bai ba ta haƙoƙinta na aure, ba ruwan wani ma idan ba yana da imani ya san ya kamata daraja mata ba, sai ya rinƙa gaya mata shi fa baya gamsuwa da ita ne. Wannan cuta ne da ba wai kawai 'yan mata yake kamawa ba, hatta matan aure. Lokacin da mace ta gano mijinta ya ƙaurace mata, ya nuna bai gamsuwa ne da waɗansu matsaloli, sai ta yi duba shin tana da wannan cuta ne na ifda, sai a magance shi. Idan aka yi amfani da gabaruwa, a yi amfani da gabaruwa shi ma yakan taimaka ainun. A yi amfani da gabaruwa ana tsarki da shi yakan taimaka ainun wurin matse wannan ifda ɗin. Sannan hanya na biyu, akan samu ɓawon kankana. In aka samu ɓawon kankana sai a samu hiltit, a samu habbatus sauda, ta samu za'afaran, ta haɗe su ta niƙe, tana hayaƙi da shi. In Allah ya yarda, ana nihin in an ce hayaƙi a nan za ta rinƙa turara farjin da shi. Wannan tsagewan in Allah ya yarda zai haɗe, an warke daga wannan matsalan. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.